Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wasu abubuwa marasa daɗin ji, masu tada hankali, waɗanda masu magana ke cewa mugun ji da mugun gani. Domin kuwa ko da ba gani ba, jin labari irin wannan yakan tada hankali sosai da sosai. Labarai ne guda biyu. Na ɗaya labari ne na malamin makarantar Islamiyya, abin takaici, wanda ya lalata ɗalibarsa har ta kai ga ya yi mata ciki, kamar yadda za mu ji a cikin wani takaitaccen bidiyo da aka zanta da ita da kuma shi wannan malami nata. Labari na biyu ya fi wannan muni, ya fi tada hankali. Shi kuma uba ne ya yi wa 'yar cikinsa ciki. La haula wala quwwata illa billah. Ba sau ɗaya ba, har sau biyu wannan uba yana yi wa 'yarsa ciki. Na farkon sun zubar, na biyun kuma sun haife. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu fara da bidiyon da ya shafi wancan malami. Subhanallah, ba za ma a kira shi malami, wancan mutum wanda ya jingina kansa da makaranta, wanda ya lalata ɗalibarsa tsawon shekaru yana alfasha da ita. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
A'a, malamina ne na Islamiyya.
Shi ya maki me?
Ya yi amfani da ni.
A tun yaushe fara amfani da ke? A tun yaushe fara amfani da kiya?
Tun ina da shekara 14.
14. Yan shekara na annan na shekara 6 na fahimce ki.
Eh.
To da me kin ka fara bashi kanki? Ya ce yana son ki ne da suna ya aure ki ko kuma ya?
Eh, ya ce yana sona ne, sai kuma rashin lafiya ta kama shi na tafi ganin shi. To da na je ne sai abun ya faru. Ya yi min ciki.
So guda ko so biyu?
A'a, so uku.
Kusanta ta?
Na taɓa.
So na?
Ban san iya adadi ba.
Baka san iyakar kusanta ta da kai ba?
Eh.
Shekarun da ta ce kun kwashe shekara 6 kuna kusantar juna, gaskiya ne?
Bayan an sallamo ni daga asibiti, wata rana sai ta taho ɗakina wurin ganina. Ta zo ɗakina wurin ganina, sai ta buƙaci da son sai ta ga wani irin aiki ne an kame. To a wurin ganin diba ciwon da aikin da an kamin ne, har shaiɗan ya yi nasara a tsakaninmu.
Wannan cin amana ce kuma wato zalunci ne, sannan kuma yin abin da bai kamata ba ne ba, wanda yake ya saba ma addini da al'ada.
Duka.
Ba don komi ba, duba da irin yanayin yadda suka kulla mu'amalar da tunanin aure, kuma inda tashin hankalin yake, wato bai fi a ce shi matsayin shi na malamin addini ba, wato wanda yake ana tunanin wato zai zamo silalan gina tarbiyya ba rushe ta ba. So a ce wannan al'amari ya faru ta gehen addini wannan.
Sai uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Hakika wannan labari yana da muni kuma yana da tada hankali. Da wannan ne nake kira ga shugabannin makaranta, da farko su kansu jagororin makarantar su ji tsoron Allah subhanahu wataala akan kansu. Na biyu, su sa ido akan dukkan malaman da suka ɗauka, mazansu da matansu. Wannan bai taƙaita ba tsakanin alaƙar malami da ɗaliba ba, hatta alaƙar ɗalibai namiji da mace dole su sa ido. Baya daga cikin kamala, baya ɗaya daga cikin mutunci, ba wai makarantar Islamiyya ba, ko da a ce makarantar boko ce zalla, kai ko da makarantar koyon sana'a ce, a ce an ban makaranta maza da mata ba tare da wani tsaro ko wata kulawa ba. Dole ne ya zamanto an wa malamai iyaka na yadda za su mu'amalanci ɗalibai mata, haka su ma ɗalibai tsakaninsu mazansu da mata a yi musu iyaka. Yana ɗaya daga kuskuren da yake faruwa, malami ya kira ɗaliba ofis yana hira da ita, ko ya ware wata ɗaliba ya ce zai ba ta karatu, tare da cewa kuma ɗaliba ce a makaranta ana karatu da sauran ɗalibai a aji. Ko kuma a malami ya bi ɗaliba gida ce zai ke mata lesson na musamman ba tare da wasu waɗanda za su yi tarayya da ita a cikin ɗalibai ba. Misali, ko da zai wa mace ɗaliba lesson a gida, ya zama iyayenta su suka gayyace shi, akwai ‘yan uwanta ko wasu ƙawaye, amma ita kaɗai a je a riƙa wani karatu, ba shakka wannan duka ƙofofi ne na fitina. Da haka wajibi ne shugabannin makaranta su sa ido. Na ɗaya, masu gadin makarantar su kula da dukkan shige da ficen ɗalibai. Domin dole ne masu gadi, dama aikin mai gadi ai ba tsaron ƙofa ba ne, akwai security na makaranta, dole ne zai shiga cikin makaranta ya riƙa kula da abubuwan da suke gudana. Don haka muna ba da shawara ga makarantun Islamiyya da su sa ido sosai akan malamansu, su kuma sa ido akan ɗalibansu. Domin saka dokoki da sa ido shine zai karanta faruwar irin waɗannan abubuwa. Amma daga ɓangaren malamai muna musu nasiha da su ji tsoron Allah, Subhanahu wata'ala. Malami ya sani cewa ɗaliba amana ce Allah subhanahu wata'ala ya danka a hannunsa. Ko da a ce malami zai aikata alfasha, bai kamata ya ɗora ɗalibarsa a hanyar alfasha ba, domin ya ci amanar Allah, ya ci amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin daidai yake da a matsayinsa na wanda aka kawo ta ya koya mata su zancen Allah, ya koya musu zancen manzon Allah, sai kuma ya bige da koya mata alfasha, to daidai yake da annabi ya ba su amana ko Allah ya ba su amana su tozarta wannan amana. Da haka irin malaman da ke da wannan halin su ji tsoron Allah. Ko da malami fasiki ne, to kamata ya je ya nemi karuwai a titi, ya zama tantagare ɗan iska, amma ya bige da iskancinsa cikin makaranta, ba shakka wannan jawa musulunci abin kunya ne. Kuma duk ranar da asirinsa ya tonu, to fa har abadan abada ba shi da wata dama da zai ƙara jingina kansa da ilimin addini. A labari na biyu wanda muka ce ya fi muni, shi kuma uba ne ya yi wa 'yar cikinsa ciki. La haula wala quwwata illa billah. Ba sau ɗaya ba, har sau biyu. Masu kallo, Allah muku rahama, ya kuke ganin wannan al'amarin? Duk da yake wannan labarin ba ko ba ne, an sha jin labarai makamantan waɗannan, duk da yake ba su fiya faruwa ba. A naku nazarin, ya kuke ganin zai iya tunkuɗa uba ya zakewa 'yar cikinsa? Ni dai a ɓangare na ina ganin babu wani abu da zai tunkuɗa uba ya zakewa 'yar cikinsa sai shirka da Allah. A gani na babu wata sha'awa da za ta iya rufewa ɗaya ɗan adam ido ya rasa wacce zai zakewa sai 'yar cikinsa, ko da ku a ce mata sun ƙare a duniya. Ni a gani na abin da zai iya rufe masa ido shine shirka da Allah subhanahu wataala. Ma'ana wani boka ya ba shi umarnin in kai haka zaka samu duniya, to daga nan gurin sai su je su riƙa afkawa irin waɗannan abubuwa. Abin takaici, da yawa sukan yi hakan kuma ƙarshe duniya bata samu ba. Ga sun ɓata rayuwarsu da ta zuriyarsu, ƙarshe ba su ci nasara ba. A kwanaki nake jin labarin wanda garin neman duniya ya je ya sa aka yi wa uwar da ta haife shi fyaɗe. Dan ya samu abin duniya ya tura ɗan iska suka yi wa uwarsa fyaɗe, aka ɗebo maniyinta ya kawo boka. Don wanda ya je neman laƙani wajen boka, boka cewa ya kawo maniyin uwarsa. Da ya tunanin ba zai iya yi da kansa ba, sai sa 'yan iska suka je suka mata fyaɗe, suka ɗebo suka kawo boka ɗin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To haka duka waɗannan mushrikai ne, kafirai ne, 'yan wuta ne. In sun yi sallama ba za a amsa musu ba, in sun yanka ba za a ci ba, in sun mutu ba za a yi musu sallar jana'iza ba, ba za a yi musu wanka ba, ba za a yi musu likafani ba, ba za a binne su a makabartar musulmai ba, domin kafirai ne tantagarya, ba su da maraba da dukkan wani kafiri mai bautar gumaka, ba su da maraba da kowane irin kirista.
Manzala sa ya ce la yazani zani hina yazani wa huwa mu'min. Mai zina baya zina a lokacin da yake zina yana mumini, a'a, sai dai yana fasiki, fasikin musulmi, amma mumini baya zina. A wani hadisin, imani kamar riga ne, idan mutum ya zo yin zina sai dai a tube masa shi, nan ne zai iya yin zinan, sannan daga baya in ya gama zinan a mayar masa, amma a lokacin da yake da imani ba dai iya yin zina ba. Saboda haka a kame daga yin zina. Zina yana da haɗari, kuma haɗarinsa shine idan baka kame ba sai ya shafi iyalanka. Idan mutum ya zama fasiki, mutumin banza, matansa in ba sa aka yi ba za su zama fasikai, haka nan ƴaƴansa ma za su zama fasikai. Gaba ɗaya zuriyan ku sai ku zama fasikai, mutum ɗaya kawai ya lalata muku zuriya. Shi yasa zina fi kowane abu haɗari. Idan ka kame, iyalanka su kame, in baka kame ba su ma su lalace. Wani ya ce iffu ta'iffu nisa'ukum fil mahrami wa tajannabu ma la yaliqu bi muslimin, inna zina daynun fa in aqarabtahu kana alwafa min ahli baitika fa'lami, law kunta hurran min sulalati tahirin ma kunta hatta li hurmati muslimi. Wato ka kame matanka sai su kame, iyalanka su kame da 'ya'yanka, amma in baka kame ba ba za su kame ba. Shi zina kaman bashi ne, in ka ci sai a biya. Kai zina da matar wani ayi da taka, kai da 'yar wani ayi da 'yarka, ka lalace, ka lalata zuriyanka gaba ɗaya. Saboda haka ka kame. Da ka kasance mutumin kirki, bawan Allah wanda ya fito daga tsotso mai tsarki, wallahi ba za ka je ka lalata zuriyan wani ba. Ka je ka yi zina da wata mata ka lalata mata zuriyanta gaba ɗaya, abun kunya. Amma mutum idan mutumin banza ne, shi ba ganin wannan abun kunya ne. Sannan zina yana da haɗari, haɗarurruka masu yawa. Ya tabbata a hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce mutum uku Allah ta'ala baya musu magana ranar alkiyama, kuma baya musu kallo na rahama, kuma ba zai tsarkake su ba idan an yi tashi alkiyama. Daga cikin su akwai shekun zani, wato tsoho mazinaci, sha'awarsa ta ƙare, me yake nema? Yake zina. Wannan ko kallon rahama Allah bai zai masa bayan an yi tashin alkiyama. Sannan kuma akwai sarki maƙaryaci. Kai da kake da iko, tsoron me kake za ka yi ƙarya? Ba matsoraci ba ne yake ƙarya ya zama munafuki, to shi kuma Allah ba shi sarauta wai yana ƙarya. Sannan da ailun mustakbirun, da talaka mai girman kai. Me kake da shi za ka yi girman kai? Baka da mulki, baka da kuɗi. Ina masu mulki da kuɗi ne suke da girman kai, suke ganin sun isa, to kai kuma waye kai miskini?
Baka da komai, baka da na cin yau bare na ko kana da shi ma kai ba komai ba ne. Duk wanda ya ganka hanya ya san ba wata ɗaukaka ne da kai ba. Amma mutum sai ya dinga takama, yana girman kai, yana ganin cewa shi wani abu ne. To wannan Allah bai zai masa kallon rahama ba idan an yi tashin alkiyama. Sannan ya tabbata a hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ya ma'sharal muslimina ittaqu zina fa inna fihi sitta khisali. Ya ku musulmai, ku ji tsoron zina, akwai wasu al'amura guda shida da suke faruwa da mazinaci, guda uku a nan duniya, uku kuma idan an yi tashin alkiyama. Waɗanda za su faru da shi a nan duniya shine zahabu baha'il wajahi, na farko tafiyan kwarjinin fiska. Idan mutum mazinaci ne da ka gan shi kaga fasiki kawai, bai da wani kurjini, bai da haske na imani, bai da daraja, walakancecce, da ka gan shi baka ga mutumin kirki ba. Zina kawai ta kwashe masa mutuncinsa da kurjininsa na fiska. Kana son ka rayu walakancecce a duniya? Sai mutum ya kama zina yana so ya rayu cikin walakanci. Sannan na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa qasrul umri, wato takaituwar rayuwa. Duk mai zina bai zai nisan kwana ba, take zai mutu. Musamman a wannan zamanin da Allah ta'ala ya tsoro wa mazinatan wata cuta da ake ce mata cutan kanjamau, HIV. Sai kawai mutum yana tsakiyar matashinsa kawai ya je ta zina, sai Allah ya tsora masa wannan cutan, bai mutu ba ma ya mutu, kawai gangan jiki ne yake tafiya. Kuma in abun ya kada shi babu yanda aka iya da shi, ana ji ana gani sai ya mutu. Kuma sai a dinga fada, wallahi wannan ciwon zamanin nan ne, a sai dama yana lalata ai, kila ma asirance kake ba a sani ba, sai asirin ka ya zo ya tonu, kuma kai irin wannan mutuwan a zo ana zaman makokin ma ba za a iya faɗan ga irin cutan da ta kashe ka ba. Ba wanda yake son a kawo kissan rasuwanka saboda ka walakanta. To haka zina yake, ba za ka yi nisan kwana ba. Idan kana son ka mutu da wuri ka zama mazinaci, yanzu kwanan ka zai kare. Da yawa ka yi tunani akwai matasa da yawa da suka mutu da sababin wannan. Me yasa? Saboda zinan da suke yi. To ka yi wa kanka kiyamul laili in kana son ka yi nisan kwana. Khairukum man tsala umruhu wa hasuna amaluhu, mafi alkhairin ku wanda rayuwarsa ta yi tsawo kuma aikin sa ya kyau. Sannan na uku shine wato abun nan dawamul faqari, dawwaman talauci. Zina tana sa talauci. Duk nan ba wanda ba son ya kuɗi, na sani. To idan kana zina ba za ka yi kuɗi ba, yawa ka talauce, kuma ko an barka da ragowar kuɗin ba za su maka amfani ba, ba wani amfani da za su maka. Kullum kana cikin damuwa da ɓacin rai kawai da baƙin ciki. Kuma Allah ta'ala ya talauta ka da arzikinka ya ƙare, ko kuma kai talaka ne kana yi, to ka yi ban kwana da yin arziki, sai dai ka ga masu yi suna yi, ba za ka yi kuɗi ba. To wannan ma kawai bai isa ya sa mutane su daina yin zina ba. Wannan cutar da kuma mummunan talaucin da Allah zai jarrabe ka da shi, da rayuwa ta walakanci, babu haske na imani a tare da kai, babu kurjini irin na mumine a fiskanka, kowa ya ganka ya ga fasiki kawai. To wannan su ne laifuffuka ko aibubbuka guda uku da za su samu mazinaci a nan duniya. Guda uku kuma da za su same shi a lahira shine fushin Allah subhanahu wataala. Fasakhatullah, Allah ya fushi da kai. In Allah ya fushi da mutum ya shiga uku. Bai yi fushi da kai ba ma munanan ayyukan ka tashin hankali ne, abun tashin hankali ne, ina za ka kai labari? To bari a ce Allah ya yi fushi da mutum. Sannan na uku, na biyu shine mummunan hisabi. Ba za a maka sassauci a wajen hisabi ba. Kuma manzala ta sama ya ce man nuqishal hisabu uzziba, duk wanda aka masa mummunan hisabi to za a masa azaba. Duk wanda aka masa mummunan hisabi, aka dinga ɗaukan ina ka samu wannan taron, wannan sisin, aka dinga binciken ka ɗaya bayan ɗaya, to ka sani ba za ka kai labari ba. Sannan na ukun shine al'azabu bin nar, mutum za a masa azaba ta wuta idan yana zina, wato mako masa wutan jahannama ne. Ubangiji ta'ala zai kama shi ya ɗanɗana masa kuɗarsa bayan dukkan wa'annan abubuwan. Allah ya fushi da shi, mummunan hisabi, a ƙarshe a je a jefa shi a cikin wutan jahannama. Wa yake so rayuwarsa ta zama ƙarshen ta cikin wutan jahannama? Ba mai so. To a nisanci wannan mummunan aikin, idan ba a nisance shi ba duk wa'annan abubuwan da muka faɗa za su iya faruwa da mutum.
Allah muke roƙo ya kiyashe mu tabiya duniya da lahira, ya kare mu daga fitintunin wannan zamani, ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.